Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 78. Ban ɗaga ba sai da na yi sallar isha'i na fito tare da ƙara feshe falon mu da ƙamshi kafin ya shigo gida. Na koma na zauna tare da gyara jikina, wani riga da wando na saka daga cikin kayan lefe. English wears ne na gyara gashina da ribbon. Jelar gashina ya sauko a bayana, ɗan ƙaramin gyalena na yafa a kaina na fito falo na samu Musa ya shigo na ce mai ya ɗebi abinci ya ci, dare ya so mai. Ya daɗe ya ɗiba ya dawo inda muke zaune ya fara cin abincin, muna hirar mu ta zumuncin labarin rayuwar garin Sokoto da ya gani yake bani ina dariya. Haka yasa ba mu ji shigowar shi ba, sai ganin shi kawai muka yi har ya kawo tsakar falon. Sannu da dawowa muka fara mishi amsa tare da zubewa saman kujera da alama daga gurin wasan su na ball ya fito a lokacin. Sai ya kasance shigar da na yi na takura da zaman falon don wani kallon da na ga yayi min ya wani lumshe idanuwansa. Can ya buɗe bakin shi da ƙyar ya ce, "Musa, ina ganin gobe za ka wuce school don an gama maka shirin komai ko?" Daga ni har Musa ɗago kai muka yi muna kallon shi, a cikin kasala yake maganar shi ya ce, "Ban san ko akwai wani abin da zaka buƙata ba, ka je cikin boot ɗin mota na ka kwaso abin da aka sayo maka ka gani, idan akwai abin da za ku ƙara sai ku duba ku gani." Miƙewa Musa ya fita ya bar abincin dan ɗauki, sai lokacin na ɗago kai na kalle shi ya riƙe goshin shi da hannun shi ɗaya. Na ce, "Yaya, mun gode, Allah ya saka da." Hannu ya ɗaga min ya ce, "It's okay please, ni ma ai ƙanina ne Musa." Ƙara cewa an gode bai yi magana ba sai miƙewar da ya bar falon. Tunawa na yi ban haɗa mai ruwan wanka ba a lokacin. Da sauri na miƙe na bi bayansa, na same shi a tsaye yana ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Sallama na yi na shigo, ya bi ni da kallo kawai. Banɗakin na shige tare da jona mishi hitar ruwan zafin da zai yi wanka da shi. Na fito bayan na matsa mai su makilin da sabulun da zai buƙata na aje mai a gefe na fito ɗin. Na zo zan wuce yana ɗaure da tawul iya ƙugun shi, da sauri zan wuce na ji ya finciko ni zuwa jikinsa. ‘Yar ƙara na ya ce cikin wata irin murya, "Wayyo Allah yaya, please kai haƙuri don Allah." Matse ni yayi gam yana ƙoƙarin haɗa bakin shi da nawa, sai ƙoƙarin zillewa nake don gaba ɗaya bala'in tsoron shi yanzu ya cika min zuciya na, don ban gane wannan son yawan haɗa jikin shi da yake son yi da ni ba a koda yaushe. Sosai ya tsayar da ni, sai tsotson baki na yake cikin wani irin salo da shi ya san irinsa. Ƙafafuwana ne na ji ba su ɗauka na a lokacin, gashi ya cika min baki da harshen shi, ban iya maganar komai a lokacin, jikina sai kyarma yake min. Shi da kansa ya ga dama ya sake ni tare da bina da shu'umin dariya ya ce, "Za mu haɗu da ke ai matsoraciya kawai." Sai da na saita kaina a tsaye inda nake tare da bin bayan shi da zai shiga banɗakin. Lokacin ne na ƙara shaida girman jikin yaya Sadauki sosai, ashe ƙaƙƙarfan mutum ne haka ban sani ba. Na samu Musa a falon ya kwaso kaya, ga su nan birjit a gabansa, jakuna na kaya guda biyu na hango, sai na ƙarasa gurin ya ce, "Anti, kin ga abin da ya sayo min haka?" Nan muka shiga buɗewa daga kayan sawa, takalma, uniform, sai kayan abinci na gwangwani da na sha, su madara da sauran abubuwan sha. Kallon kayan nake cikin mamaki don ba ƙaramin kuɗi ne aka kashe ba gurin sayayyar wannan kayan masu yawa haka, su bucket da kular da zai ci abinci duk an sayo mishi, man shafi, su makilin da sabulun wanki da na wanka da turare. Musa ya ce, "Kai yaya, I love you wallahi, ban ma san irin godiyar da zan mishi ba idan ya fito wallahi." Murmushi ne kawai na ji daɗi ƙwarai a raina don nuna ƙaunar da ya yi wa ɗan ƙanina haka. Can ya fito cikin wasu 'yan ƙananan kaya a jikin shi, rigar mai ɗan ƙaramin hannu iya hammata, sai wando tirikwata da ya sa fari ƙal da shi, sai ƙamshi ke tashi a jikinsa. Direct dining area ya nufa, hakan ya sa na miƙe na nufi gurin tare da ɗaukar flask na fara zuba mai tuwon shinkafa fara da miyar water leaf, ya ji agushi sosai da nama. Ɗan kaɗan na tsakura wa kaina a plate, a shiririce nake ci, inda ya zauna ya kwashi abincin shi sosai. Sau biyu yake cin abinci a wuni, da safe idan ya karya sai kuma da dare, wani lokacin kuma fruit salad kawai zai sha. Yakan ce.
Wai ina son ɗirka mai abinci ya ci ya ƙi ba, kwana 2 ya kasa yin wasansa. Waya yake yana kallon yadda nake wasa da abincin da ke gabana duk da rashin yawan da bai da shi. Da ido ya min magana alamar maza na cinye shi, na maƙe kafaɗa na alamar ban yi. Sai dai ban daina cin abin da nake ba a yangance. Miƙewa na yi tsam na fara kwasar kayan zuwa kicin. Ban fito ba sai da na tsaya na wanke kayan don na rage yawan aikina da safe. Na dawo na same shi da Musa yana gwada mai wasu takardu a hannun shi, ashe takardar admission ne a makarantar da zai tafi. Zama ne a gefe ɗaya ina satar kallon su duk da hankalina yana gurin TV da ke aiki a lokacin. Musa ya tattara kayan shi ya kwasa cikin jin daɗi zuwa ɗakin shi tare da mana sai da safe. Na san zai tafi ya ƙara baje kayan ne ya sake kallon sa a tsanake. Shiru falon yayi, ba wanda ke magana a cikin mu sai TV da ke aiki shi kaɗai. Ana ta watsa turanci. Ganin an kira shi a wayan hankalin shi ya ɗauke ya sa ni miƙewa na bar falon. Banɗaki na shiga da niyyar na kewaya, sai na ga kawai na yi wanka na ji daɗin na yi wanka kawai na ji daɗin kwanciya. Na fito na ɗan shafa mai mai laushi tare da saka 'yar rigar barci na da na feshe da turare light pink mai hawa biyu, sai dai iya cinya ya tsaya min rigar. Ina zaune saman gado na ji ya turo ƙofar ɗakin. Sai dai ya sauya kayan jikin shi, sanye yake da wani wando mai laushi iya gwiwar shi kamar tirikwata da rigar shi mai kama da ɗinkin banga na maza. Sau ɗaya na ɗaga kai na kalle shi, na dukar da kai ƙasa inda nake zaune da ɗan stool ɗin biro. Ya zo ya zauna tare da ƙura min ido. Muryar shi na ji yana faɗin, "Tashi mu je mu kwanta, tun da ke baki san abin da ya dace mace ta yi wa mijinta ba sai an faɗa miki." Na ɗan ɓata fuska tare da turo bakina na ce, "Ni a nan zan kwanta." Murmushi na ji yayi tare da riƙo min hannuwana ya miƙar da ni tsaye. "Look at me," ya ce. Sai na ɗan ɗago kaina kaɗan na kalle shi, amma ban iya jure kallon shi ido da ido. Dole na dukar da kan nawa ƙasa. Ya ce, "Daga yau ban san sai na ƙara biyo ki a ɗakin ki dan ki zo guri na. Ke baki san right ɗinki ba ne a gare ni? To bari ki ji, ba zan biya kuɗin sadaki na ya tafi a banza ba. Ni ina gabas kina yamma. Kuɗi na biya, dole kuma a bani hakkina." Jin abin da ya sa ni watso mashi harara, "Au, harara na ma kike yi ko ba biya na yi ba ne?" Cak ya ɗauke ni kamar ya ɗauki bebin roba, sai ɗakin shi dire na saman gadon shi yana cewa, "This where you spot to belong every night." Rankwafowa ya yi tare da raba hannayen shi ya sa ni tsakiyar shi. Ƙoƙari yake sai mun haɗa ido da shi, amma na kasa lumshe idanuwa na kawai ne. Yayin da na ji ya fara canza min salon wasan shi, a hankali ya fara bin sassan jikina da wani irin romancing. Tun ina iya daurewa har na fara ɗan nishi kaɗan kaɗan cikin neman agaji. Sosai yake gwada min wani irin mahaukacin ƙauna wanda ni kaina ban iya cewa ga inda nake a lokacin. Mun ɗauki tsawon lokaci da shi sai da ya gaji dan kansa ya sarara min tare da rungume ni a jikin shi yana sauke numfashi a hankali. Al'amarin yau da ɗan sauƙi bisa ga daren farkon mu da shi don ban yi mugun jigata irin na wancan ranar ba. Gaba ɗayan mu shiru muka yi, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi a lokacin. Ni dai tunani nake, anya kuwa zan iya da Yaya Sadauki? Ashe mutum haka bai da tausayin mace ko kaɗan? Ko dai dama haka yake ne, wai yana mu'amala da wasu matan ne a can baya? Da sauri na yi istighfari don an ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya, don haka na yi saurin janye wannan tunanin a cikin raina. Shi ko tunani yake wai dama ashe abin da Bashir ke ta fahimtar da shi kenan akan mace. Tabbas yanzu ya yarda da zancen Bashir da yake cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Ashe ni'ima da baiwa ne tattare da wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ya raina a idanunsa. Bai tsammanin a rayuwa za a samu mace haka mai tarin ni'ima da baiwa ba irin na Fatima ba. Yarinyar da bata taɓa samun wani jin daɗin rayuwa ba irin wanda yake tsinta yanzu a jikin Fatima. A hankali ya kai hannun shi saman kaina, na ji yana shafawa a hankali. Ban san lokacin da na sauke wani irin ajiyar zuciya ba mai ƙarfi. Ji ne ya kira sunana a hankali na faɗin, "Fatima." Na amsa a hankali da faɗin, "Na'am." Sai na ji ya rungume ni kamar wani zai ƙwace masa ni a lokacin ya ce, Dan Allah ina son ki yi haƙuri da halin Da halina, ki zama mai dauriya a cikin duk wani al'amari na zamantakewar mu ni da ke. Idan har kin min haka, kin gama min komai. Ba zan taɓa son na samu matsala ba daidai da rana ɗaya da mahaifiyana ko ke, don rayuwa a yanzu akwai akasi a cikin shi kala da kala. Shiru nai ina sauraron sa yayin da idanuwana suka ciko da hawaye wanda ba zan iya faɗin ga dalilin zubowarsu ba a gare ni. Kuka ne ya kubce min. Jin yadda nake kuka ya sa shi ƙara manne jikin shi sosai da nawa. Shi bai lallashe ni ba kuma bai iya furta komai ba. A haka barci ya ɗauke ni, ban san ma na yi barci ba, sai dai da na farka na ganni a saman chest ɗinsa kwance na yi fulo da shi. Gyara kwanciya na yi da kyau, abin da ya sa shi ɗan motsawa kenan ya ƙara jawo ni zuwa jikinsa. Da safe da ƙyar na miƙe na nufi ɗakina, can na gasa jikina sosai da ruwa masu zafi. Haka ya sa na ɗan samu sauƙin ciwon jikin da nake ji da na tashi. Na yi matuƙar mamaki ƙwarai da na ga yana sallar jam'i bai wuce shi da na ga sallar jam'i bai wuce shi ba. Duk asubahi sai na ji fitar shi daga gida zuwa masallacin unguwar sallah. Ya dawo daga motsa jiki ya same ni tsaye ina haɗa tebur ɗin cin abinci cikin kunyar abin da ya faru a tsakaninmu daren jiya. Ya sa ni dukar da idanuwa na na gaishe shi da ina kwana. Ya ƙaraso tare da ɗan riƙe ni daga bayana yana cewa, "Ke baki gaji ba ne har kika tashi kika yi aiki haka mai yawa?" Kunyar shi na ji, ban iya yin magana ba sai ɗan murmusawa da ne na ce, "Yanzu za ka ci abinci ne?" "Ba abinci nake son ci ba, ke dai nake so yanzu," ya bani amsa fuskar shi a ɗaure tabau kamar ba wani magana ya yi ba a lokacin. Da sauri na kalli agogon bangon da ke falon, sai na ji ya furzar da iska ya ce, "Zan makarar da ke kenan kike nufi ko?" Ya juya ya fara tafiya yana faɗin, "Ok, a dawo lafiya, sai dai kafin ki dawo zan kai Musa school ɗinsu, sai ku yi sallama da shi." Daga haka ya shige ɗakin shi ya bar na gurin tsaye. Ko da na shirya na shiga mai sallama, na samu ya shiga wanka a lokacin. Don haka na cire mai kaya daga cikin wardrobe ɗin shi, haka zai sa ya gane na shigo ɗaki. Na juya na fita da sauri don na kusa makara ranar. Bayan ya fito, kayan da ya samu na fitar mai saman gado don ya sa shi gane cewa na shigo ɗakin a lokacin. Sai da ya gama shirin shi ya fito ne Musa ke faɗa masa na ce na tafi don na makara yau. Yana gamawa, dama Musa duk ya ƙagu su wuce, don haka ba su ɓata lokaci ba suka fita zuwa school ɗin da za a kai shi na kwana. Haka muka kasance da yaya, kullum a tare muke kwana da shi, yana yadda ya so da ni. Tun ina jin nauyi da kunyar shi har na ɗan fara rage kunyar shi da nake yi sosai. Yanzu ya kai ba sai ya ce na zo ɗakin ba, don kaina nake shiryawa na je, don ma in har ban je ba shi da kanshi ne zai zo ya ɗauke ni cak ya tafi da ni. Ya gama abin da yake ya koma gefe ɗaya yana sauke numfashi a hankali tare da furzar da iska daga bakinsa. A raina na ce, wai dama maza ba su da kunya ne haka? Wai kamar ba shine mutumin da ke ta cika bakin shi ba a baya akan dole ne maji ta laƙaƙa mashi ni, dole ne ta laƙaƙa masa ni. Yanzu gashi shine har da wasu irin kalamai da ina ganin ba a hayyacin shi yake faɗar su ba idan mun kasance a dunƙule tare. Idan kuma weekend ne, zan iya cewa kusan a tare muke zama mu yi shi a gidan, bai son fita nan da can. Yana nan ciki ya hana ni sakat ga gidan, sai yayi yadda ran shi yake so zai sarara min. Watan shi ɗaya cir a garin da dawowa, bai fita zuwa ko da Abuja ba ne, yana nan cikin gari. Ranar ya shigo da yamma yake ce min da shirya za mu fita zuwa gida mu gaida su baba, dan baba bai jin daɗin jikinsa ya tashi. Na ɗan ruɗe ina faɗin, "Subhanallahi, me kuma ya faru da baba? Ni dai Allah ya sa ba wani mugun abun aka aikata ba har ciwon shi ya tashi." Tun ƙarfe 7 na fara shiryawa, na saka wani atamfa super exclusive mai ruwan yellow da zanen ganye kore, zani da riga ne, sai gyalen da na yafa karo na farko a gidan aure na. Takalma da handbag duk na fitar da zan saka, sai wani irin mayen ƙamshi da ke tashi jikina. Na daɗe ina ɓata lokaci gurin gyara jikina kamar wacce za ta gidan wani shugaban ƙasa. Na san idan na samu matsala ga shiga na, ba su Umma da mama ba, har Amira sai na samu musgunawa daga gare ta. Sai gashi ya shigo ɗakin yana wani ƙamshi da shi. Ya yi mugun haɗuwa don shadda ce gezna a jikin shi dark blue, sai wani maiƙo da ya yauƙi take yi, har hula sai da ya saka yau. Na ce dan ƙari a raina, wani abu ko sai mahaifa.
Yadda yake kallon shiga na, nima haka nake satar kallon nashi shigar, don duk wanda ya san mu komai baƙin cikin mutum dole ya ƙyasa mana. Ƙarasowa yayi har inda nake zaune a gaban miro ya ƙura min ido, can na ji ya numfasa ya ce, "Wai ke ashe haka kike dama kike ta faman ɓoye kanki cikin mugun hijab kullum kamar wata munafuka can?" Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.